Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato ta UG Channel TV. Sunana Zakiya Ahmad Abubakar Da'ifa. A'zamallahu ujurana bi istishhadi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. ‘Yan uwa, muna taya kowa da kowa, jagora, ‘yan uwa ma'abota wilaya, iyaye malamai da kowa da kowa, al'umma musulmi, muna taya ku juyayin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wadda mun sani Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ɗiya ce ga annabin mu fiyayyen halittu. Mahaifiyarta ita ce Sayyida Khadija salamullahi alaiha, mahaifinta kuma kowa ya sani wanda shine annabi. Sayyida Zahra dai ta kasance mata ce ga Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin kuma mun sani cewa shi ɗan ammin annabi ne, wato dai da manzo sallallahu alaihi wasallam da Imamu Ali ‘yan uwan juna ne, family ɗaya ne. Sayyida Zahra an zalunce ta, ko in ce an yi mata zalunci kala da kala, nau'o'i daban-daban, wanda yana ɗaya daga cikin zaluncin da aka yi mata lokacin da mahaifinta yana kwance ba shi da lafiya, lokacin manzo na kwance ba shi da lafiya. Yana daga cikin zaluncin da aka yi masa, aka zo suna mutane wasu suka zo, wasu daga ciki wanda ba sai an ambaci sunansu ba, haka suka zo dai suna masa, yana kwance bai da lafiya, wasu na masa hauƙoro, wasu na maganganu, na gaya masa baƙaƙen maganganu, ga su nan ga su nan dai, wanda da ƙarshe me suka yi, wanda har ta kai sun yi wa manzo ɗore, sun yi masa ɗore, wanda wannan ɗoren da suka yi ma annabi shi yana ana tunanin har da shi ne ya taimaka wajen shahadar manzon Allah. Na farko kenan. Na biyu kuma daga cikin zaluncin da suka yi wa Sayyida Zahra shine yadda bayan wafatan mahaifinta aka ƙwace haƙƙin mijinta na shugabancin musulmi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa shine ya naɗa Amirul Mu'minin a Gadir Qum, wanda lokacin manzo ya ɗaga hannun Imamu Ali yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Amma me suka yi? Lokacin manzo ya yi wafati, Imam Ali suna ɗaki, yana ɗaki ana yi wa manzo wanka, suka koma gefe suna can suna murna akan mene, muna ba wai murna na mutuwan annabi ba, suna murna akan abin nufi dai kawai har sun koma sun je sun naɗa wanda suke buƙata a mazaunin halifa, wanda Imam Ali yake cewa ihun menene haka yake ji, har ya fita yake tambaya, sai ake cewa wai ai su o'o da o'o da o'o, wanda ba sai an faɗi suna ba, su ne har sun mutane har sun je sun naɗa halifan da suke so, sun zaɓa, sun ɗaura halifan da suke so. Ya koma ya je ci gaba da annabi, aka gama suka kintsa manzo aka yi jana'izansa. To wannan yana daga cikin zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra na ƙwace haƙƙin mijinta wanda manzo da kansa ne ya naɗa sa a mazaunin halifa bayansa. Sai zalunci na uku da suka yi wa Sayyida Zahra, ƙwace haƙƙinta na Fadak, wanda kowa ya sani a lokacin Fadak gona ce babba, wadda girman gona ce wadda ba ta iya misaltuwa, ba zan iya ce muku ga yanayin yadda zan iya misalta muku gonan Fadak ba. Bayan manzo salamullahi alaihi, bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi wafati, suka ƙwace wa Sayyida Zahra haƙƙinta, wanda manzo tun kafin ya yi wafati ya yi mata kyautan wannan ita gonar. Ta zo tana cewa su ba ta haƙƙinta na gadon da mahaifinta ya bar mata. Sai wani ɗaya daga cikinsu wanda ba sai an faɗi suna ba sai yake cewa ai ya ji manzo da kansa yana cewa su annabawa ba a gadon su, ba sa gado kuma ba a gadon su. Sai ta ce to ai wannan kyauta ce wanda mahaifinta da kansa ya yi mata kyautan kafin ya yi wafati. Sai suke cewa to ai ga dai abin da annabi faɗa dai, takamaimai dai suka hana ta, wanda har Sayyida Zahra da kanta sai da ta kawo shaidu, tunda akwai shaidu lokacin da annabi ya bata wannan kyauta na Fadak ɗin. Ta kawo shaidu, amma duk da haka suka hana ta wannan gonan Fadak ɗin, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin Zaluncin da suka yi wa Sayyida Zahra bayan wafatin manzo. Sai zalunci na huɗu, yadda tarihi bai ɓoye ba akan mene, akan an dira gidan Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha. Yaya kenan? Wanda lokacin halifan da suka naɗa a lokacin, wanda ga wanda manzo ya ce a bi, amma ba shi suka bi ba. To halifan da suka naɗa a wannan lokacin, wanda shi ne ya tura mutane akan cewa kowa ya yi masa mubaya'a, ko in ce mutane sun yi masa mubaya'a a lokacin, amma wasu daga cikin mutane da yawa sun yi masa mubaya'a a lokacin, amma shi Imamu Ali ya ƙi masa mubaya'a. Sai ya tura akan cewa a je a ɗauko masa Amirul Mu'minin sai ya yi masa mubaya'a. To da suka je gidan, ya tura ɗansa da wani akan da mutane da yawa, runduna haka, irin ba dai mutane da yawa su haka dai, da ɗansa da wasu daga cikin ba'adi suka je gidan. Sai Sayyida Zahra ta ƙi buɗewa, suka buga, Sayyida ta ƙi buɗewa, sai suka koma, sai suka je suka ce mishi, suka je suka ce ma halifa cewa ai halifansa a lokacin da suka naɗa, Sayyida Zahra ta ƙi buɗe gida. Sai ya sake cewa su koma. Da suka je sai Sayyida Zahra suka kuma bugawa ta ai halifansa a lokacin da suka naɗa, Sayyida Zahra ta ƙi buɗe gida. Sai ya sake cewa su koma. Da suka je sai Sayyida Zahra suka kuma bugawa ta buɗe, kai ta ƙi buɗewa. Su take cewa gida nata ne kuma bata ba da izinin a shigo mata gida ba. Sai suka koma suka sake cewa halifa ga abin da Sayyida Zahra ta ce. Sai ya ce su koma gidan. Da ya ce su koma gidan, sai yake cewa idan ta ƙi buɗewa fa? Sai yake cewa su buga, su fasa gidan, ma'ana kamar su buga ƙofar haka dai har su samu su shiga gidan. Wanda har da ƙarshe da kanshi sai da suka taso suka ƙaro mutane, sai yake cewa su tafi, suka yo gaba akan kafin ya ƙaro musu mutane, wanda da kanshi sai da suka taso da mutane suka zo, wanda Sayyida Zahra ta yi suka yi suka yi ta buɗe gida, ta ƙi buɗewa. A lokacin Imamu Ali yana can cikin gida, shi kuma yana zaune, wanda daman bayan wafatin manzo yake cewa zai rubuta Ƙur'ani da kansa. To yana can cikin gida yana aiki, ita kuma tana ta wajajen haka, amma dai tana misali dai kamar za a iya cewa kamar tana falo haka, amma kuma ƙofar gida a buɗe yake, ko a ce kamar tana tsakar gida ne haka dai. To dai ban dai san ya zan kwatanta ba haka dai, amma dai ƙofa dai a kulle take. Suka taso shi halifa suka zo da kuma sauran mutane dai haka, wani kai la'ananne ya sa ƙafa ya tura ƙofar gidan Sayyida Zahra, wanda Sayyida Zahra tana bayan ƙofa haka ta ɓoye saboda babu mayafi haka a tattare da ita. Sai ta ɓoye a bayan ƙofar, sai suka shigo. Da suka shigo gidan, wanda kafin su kai ga shi wannan abin da suka yi, kafin su kai ga isa cikin gidan, sun zagaye gidan, sai ya ce a sanya wuta, a sanya wutan, duk wanda yake cikin gidan ya ƙone. Sai ake cewa akwai Sayyida Zahra fa a ciki. Sai yake cewa ko da ita, in ji shi la'anannen, ko da ita. Haka suka bi suka zagaye gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. La'anannen da ya sa ƙafa ya tura gidan Sayyida Zahra, Sayyida na bayan ƙofa, wanda a bayan ƙofan akwai irin ƙusa haka wanda ake tokara ƙarfe haka a jiki, wanda lokacin tana ɗauke da cikin ɗanta Muhsin kenan, wanda shi wannan ƙarfen shi ne ya caki turo ƙofan da ya yi, shi ƙarfen ƙusa zan iya ce mashi ko ya caki ƙirjin Sayyida Zahra, wanda har ƙarshen awazanta ya ɓalle, ya yi sanadiyyan da har ta yi ɓarin ɗanta Muhsin, wanda ya shigo kuma ya san da cewa Sayyida Zahra tana baya, har yana faɗa yake cewa ya san da ita a bayan ƙofa, amma ya sa ƙafa ya ƙara dannewa, ya sa jiki ya ƙara matse jikin ƙofa, wanda Sayyida Zahra haka dai ta dinga bleeding, tana bleeding, wanda har ɗan da ke jikinta ta yi ɓarin shi. Ta faɗi, Sayyida Zahra ta suma, tana cewa Fidda adrikini, wata Fidda ita ce kamar wadda take taya Sayyida Zahra aikace-aikacen gida haka, tana Fidda ki taimake ni, Fidda ki taimake ni. Fidda ta zo dai haka kan Sayyida Zahra. To Imamu Ali yana can cikin gida, wanda har suka shige, tunda sun buɗe ƙofar sun samu sun shigo, har suka isa can cikin gidan, suka kama Imamu Ali, Suka tafi da shi fada, suka kulle shi, suka ja shi akan cewa wai sai ya yi musu mubaya'a. To wannan shi ma duk yana ɗaya daga cikin zaluncin da suka yi wa Sayyida Zahra, wanda wannan abin da suka yi mata na ɓarin nan da har yayi sanadiyyan ɓarinta, wanda shi ne ya ja mata jinya har yayi sanadiyyan shahadarta. Sai zalunci na biyar, na'am, a cikin bacin afwan kafin mu je ga na biyar, wanda da suka shigo gidan sun kama Imam Ali kamar yadda na faɗa muku, sun kama shi tabbas sun tafi da shi fada akan cewa su yi musu mubaya'a. Da suka shigo cikin gidan, da kafin Sayyida Zahra ta kai ga faɗuwa da har ta suman nan, wani daga cikin su la'ananne ya sanya hannu wanda ake kiransa da, in ban manta ba ana kiransa da Kumfas. Shi Kumfas ɗin nan ɗa ne ga ɗaya daga ciki, ɗa ne ɗaya daga cikin wanda suke kiran kansu da wasu na annabi, wanda ba sai na faɗi suna ba. Ɗa yana ɗaya daga cikin ɗaya daga cikin su wa'innan o'o da o'o da o'o ba da ba sai na faɗa ba. To wanda shi ne la'anatullahi alaihi ya sa hannu ya mari Sayyida Zahra, ya sanya bulala yana dukan Sayyida Zahra. To wannan duk yana daga cikin zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra, wanda shi ne har yayi sanadiyyar istishhadanta. Sai zalunci na biyar da suka yi wa Sayyida Zahra, yadda ya kasance gudun kar a tone kabarinta. Lokacin wafatin Sayyida Zahra, kafin Sayyida Zahra ta yi wafati, ta yi wa Imam Ali wasiyan cewa idan ta yi shahada ya bizne ta da daddare, sannan idan aka zo jana'izanta kada ya bari waɗanda suka zalunce ta su halarci jana'izarta, a yi mata jana'iza da daddare, ya rufe ta da daddare, sannan kuma kada ya bari su san makwancinta. Kuma alhamdulillah hakan aka yi, Imam Ali bai bari don ba ma su san Sayyida Zahra, ba su san Imam Ali har yayi wa Sayyida Zahra wanka, ya ɗauki an mata jana'iza an kai ta makwancinta ba, duk ba su sani ba. Cikin dare Imam yayi wannan abin, wanda har yau babu wanda ya san ina ne makwancinta, kamar yadda ta nema alfarma wajen Imam su bari ya bari su san makwancinta. Saboda me? Saboda za su iya cewa su ce za su tone, kuma hakan aka yi. Wasu ba'adi ne kawai wa'inda Imam da shi ne suka taimaka wajen ɗaukan Sayyida Zahra da kuma ‘ya'yanta Imam Hassan da Imam Husaini, wanda da shi ne aka je. Lokacin da Sayyida Zahra bacin wannan matsetan da suka yi a jikin ƙofa, wanda na ce muku har ƙashin awazanta ya karye, wanda har ya caki cikinta, shi ne wanda ya yi sanadiyan ɓarewan ɗanta Muhsin, wanda kai ya kakkare ya yi sanadiyan, ya taimaka wajen sanadiyan fitan cikin da ke jikinta. A lokacin Sayyida Zahra ba ta gaya ma Imam Ali ba, tunda lokacin ne sun kama shi sun tafi da shi fada akan cewa sai ya yi musu mubaya, shi kuma yaƙi. Bata gaya ma Imam cewa awazanta ya karye ba, kawai dai tana faɗin dai wajen na mata zafi, amma bata gaya mishi ba, kuma bai sani ba sai lokacin da ya zo mata yi wanka. To a lokacin ne yake ya ga wajen, har yake ganin cewa ashe wajen awazan ƙashin awazanta ya karye, amma bata gaya mishi ba. Wanda a lokacin ake cewa Imam yana mata wanka ne sai ya tashi ya haɗa fuskansa haka da jikin bango, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka sosai. Insha Allahu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ma waɗanda suka cutar da Sayyida Zahra tun daga kan mahaifinta har zuwa mijinta, ‘ya'yayanta da dukkanin ahalinta baki ɗaya, Allah Ubangiji ya musu tanadin babban azaba. Wanda lokacin bacin an gama, Imam ya gama mata wanka, an haɗa ta, an yi mata jana'iza, an kai ta. Na wasu sukan cewa ba wani, kamar yadda nace muku, babu wanda ya san makwancinta, gaskiya ba wanda ya sani, saboda kamar yadda ta umarta bai bari ba, kuma babu wanda ya sani. Sai wasu dai sukan cewa an bizne ta a gidanta, wasu kuma suna cewa an bizne ta a Baƙi'a, wasu suna cewa an bizne ta a Rauda. To Allahu a'alam, Allah dai shine mafi sanin komai. Wanda abin da muka sani insha Allahu, idan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana da sahibul asar wa zaman arwahuna da fida, shine kaɗai wanda zai ce mana ga makwancin kakarsa.
Insha Allah abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya musharaka da mu cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Yafe mana baki ɗaya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.